Wanda baya yin sallah bai samun wannan. Sannan kafin kai sallah za ka yi alwala. Za ka yi alwala. Shin menene muhimmancin alwala? Alwala shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai je ya gana da Allah, ana umurtarsa da yayi alwala. Wannan ɓangaren addini. To, a ɓangare na rayuwar ɗan adam fa, me muhimmancin alwala? Muhimmancin alwala shine na farko, in ka zo ɗaukan buta ka tafi bayan ɗaki, ka je ka taɓa ruwa, akwai lada. Na? To, in ka ce akwai lada, haka ne. To, a wurin ka kai kuma ɗan adam, amfanin me zai ma? Shine amfanin ka motsa jikinka. Shi yasa Musulunci yake son a kowane rana musulmi ya riƙa ɗan motsa jikinsa na minti 30. Yanzu ka je kasuwa ka yi cefene. Musulunci ya yi umarni a je kasuwa a yi cefene. Ka je kasuwa, ka shiga kasuwa kana yawo, yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga kasuwa ya yawo. Na? Ka ɗan tsaya nan, ka ɗan taya abu, ka ɗan sayi wannan, ka sayi wannan. Menene muhimmancinsa a insaniya? Yana motsa jikin ɗan adam. Na farko, yakan hana blood pressure, yakan hana cholesterol, yakan hana diabetes. Wannan Musulunci ne, Manzo Allah ne karantar da mu. A sai shi musulmi bayan yin sallah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya taka daga gidansa ya je masallaci, akwai lada. Kowane kafa da ya taka in ya ɗaga yana da lada. Ok, ka samu lada. To a wurin jikinka kuma me ka samu? Ka motsa jiki. Kaga ka tafi masallaci kana takawa, kana samun lada, sannan kuma kana motsa jiki. Sannan ka zo ka yi alwala. A yin alwala lada ne. To bayan ka gama alwala kuma, menene kuma amfanin alwala ɗin a jikin ɗan adam? Idan ka koma a shari'ance, shine za ka gana da Allah. Hannun nan watakila ya taɓa haramun, ka wanke. Bakin nan ya faɗi magana da Allah ya hana, ka kurkure bakin. Hancin ya shaƙi wani abu haramun, ka shaƙa ka fashe. Fiskan ya fuskanci wani abu, ya kalli wani abu haramun, ka wanke. Hannun nan ya taɓa wani abu, ka wanke. Kai nan ya tsaya watakila a wani wurin da Allah ya hana a tsaya, ka inuwantu da inuwan da Allah baya so, an shafe kan. Kunnen nan ya saurari haramun, ka shafe kunnen. Kafan ya taka ya je wurin haramun, ka wanke kafa. Yanzu you are automatically been clean. Yanzu ina za ka je? Ka je ganawa da Allah. Ka gama wannan, to ka samu lada. To in ka dawo wurin tsafta kuma fa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An-nazafatu min al-imani." To yanzu ka wanke hannu, tsafta ne. Ka wanke fiskanka, tsafta ne. Shin yanzu yin hakan, kana wanke hannu, idan Allah, exercise ne ko ba exercise ba? Motsawa ne. Wanke fiskan motsawa ne. Kai, hatta masu scientific research suka ce ba, sauraron karatun Qur'ani, wanda suke magana na ba musulmi ba ne, sauraron karatun Qur'ani yakan warkar da mutum cututtuka da yawa. Ka riƙa sauraron Qur'ani, wataƙila a mota ne, a gida ne, ka dinga Sauraron ƙira'a na Ƙur'ani yakan warkar da abubuwa da yawa. To so a sai shi addinin Musulunci gaba ɗayan shi, idan kana lissafinsa, sai ka samu cewa abubuwa da yawa wadda Musulunci ya umarce ka ka yi shi na ibada ne, to amma kuma baka sani ba a wurin halittar ka na ɗan adam ma yana da amfani a jikinka. Ba sai wajibi ya zama ana mai da hankali akan sanin addini din, zai amfani mu ƙwarai da gaske. A yahudan shi wannan Qur'ani ne shirya ne, kabaru san ay hadin ne, ay lil muttaqina ay sa'irina ila taqwa, shirya ne ga shirya ne ga lil muttaqina ay sa'irina ila taqwa, zai shirya da mutane zuwa ga mai tsoron Allah, masu tafiya ko masu riƙe tafarki na Allah, ay sa'irina ila taqwa bimtisalil awamiri wastinabin nawahi, da bin umurnin Allah, abinda Allah ya ce ayi ayi, da abinda Allah kuma ya hana an hannu. Misali, shi umurni da hani a Musulunci wanne yafi? Umurni da hani. Allah ya yi umurni a yi, Allah ya hana a yi, wanne yafi? Hani. Wancan malami ya ce hani, umurni ya fi. Don duk inda ka samu Allah ya yi umarni ya ƙi mene tsinuwa ne. Duk abin da kaji Allah ya ce an hana yi, to idan aka aikata shi me bayansa? Ana jira a tuba. Amma shi Allah ya ce a yi, aka ƙi, to tsinuwa ne. Shi sa Allah ne ya ce wa shaidan su yi wa Annabi Adamu sujada. Usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Da Allah ya umurni shaidan da ya yi, Allah sai ya tsine mishi. Allah sai ya ce wa Annabi Adamu, wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Kar ka kusanci wannan itaciyar, in ka ci Allah ya hana, za ka zama azzalumi. To da Annabi Adamu ya ci itaciyar, sai Allah ya ce mai fatalaqa Adamu min kalimati fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Da Annabi Adamu ya zo ya ci, Allah ya ce kare yi, sai ya yi. To yanzu me sai ya nemi ya tuba. Don haka idan Allah ya ce kar a yi, idan aka aikata, to ƙofar tuba yana buɗe, Allah yana jira maza, a Allah ya ce kar yi ba, Allah na tuba, Allah na tuba, shikenan. To amma idan Allah ya ce a yi, sai aka ce ba a yi ba, to wannan kuma tsinuwa ne direct, no excuse, ba excuse. Shine imtisal awamiri wastinabun nawahi, shine ka bi abin da Allah ya ce a yi. In Allah ya umurni, Allah ya ce a yi sallah, idan aka yi sallah ba, sai me? Allah ya hana shan giya, ya hana zina, ya hana sata, ya hana ƙarya. To idan aka aikata shi ba, sai me? Me ake jira? Ƙofar tuba yana jira, maza a yi sauri sai a tuba, to sai kaga Allah ya gafarta. Ai manzo Allah ya faɗa ai, yace da mutane duka za mu zama ba mu sabon Allah, da sai Allah ya cire mu gaba ɗayan mu, sai ya kauda mu, sai ya kawo masu sabawa su tuba ya gafarta musu. Kamar misali ministry ne, misali ministry ne. Allah ɗin nan sunansa na Gafurun nan, mai gafara. Ana gafartawa waye? Wanda ya sabo shi ake gafartawa. To sai zama yanzu ba a yin sabo, to shi sunan Allah din ya mutu kenan na Gafurun nan.
Sai zama babu sunan? A'a, sunan tana nan. To fa dole ne kullum sunan za aikinta yana nan. To haka sai dole ne Allah ya halicce mu masu ibada ne kuma masu sabo ne. Mu yi ibada, mu yi sabo, mu tuba, ya gafarta mana. Shi ne manzo Allah ce da za a zama duka ba a sabon Allah, da sai Allah ya shafe mu, sai ya kawo masu sabo su tuba, Allah ya gafarta musu. To haka shi Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allazina waɗannan ay yusaddiquna, allazina yu'minuna yusaddiquna bil ghaibi. Mana kalma ta al-ghaibu so da yawa takan birkita mutane. Yanzu da yawa za ka san abu a wuri na gaibu ne, amma a wurin ka ba gaibu ba ne. Yanzu wannan gaibu da Allah yake nufi a nan, malamai sun fassara shi kashi biyu ne. Ai bima gaba anhum min albasi wal jannati wan nari. Ma'ana akwai tashin alkiyama, mun sani akwai wanda taba zuwa? Babu. Akwai aljanna, mun san aljanna? Akwai wuta, ba mu sani ba mu. To amma a wurin wa muka ji labari? Wurin manzon Allah. Ko wata rana manzon Allah yayi Allahu akbar ana sallah, sai aka ga yayi hannunsa haka, sai ya sake miyarwa. Da aka gama sallah aka ce, "Rasulullah, kana sallah mun ga kai hannu." Yace, "A Allah ne ya kawo mini wasu itatuwa na aljanna, da zan dan cire muku wasu ƴaƴan itatuwa na aljanna in ba ku ku ci. Sai na tuna idan aka ci bara a mutu, ku kuma za ku mutu. Sai na ce to bari in bari sai ku mutu ku je ku ci." Allah, kai da ni a wurin mu aljanna ne gaibu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, wata ya ce sai na Umar, ya ce, "Umar, na je gidanka aljanna, har na sa kafa zan shiga gidanka aljanna, sai na tuna kai mai kishi ne, ga matan ka huɗu inu a cikin gidan, sai na fasa." Sai na Umar ya ta kuka shi, "Ya Rasulullah, in ma zan yi kishi, yi kishi da kai ya Rasulullah." Ya ce wa Bilal, "Aikin mai kai ne kan na ji ka aljanna, duk inda na shiga sami'tu kashkashataka amami fil janna, na kan ji karan takalmanka pet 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 a bayana aljanna. Aikin me kake aikatawa ne, Bilalu?" Ya ce, "Ya Rasulullah, idan na zanna na yi, idan tahaddasu ma aljama'a, idan na yi magana da mutane, na yi hira, na kan tashi in alwala in nafila raka'a biyu." Ya ce, "To ka riƙe wannan." Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abubakar, Abubakar, aiki mai ka aikata haka a cikin aljanna ina jin maganarka?" Sai Allah ya sa sautin Abubakar don kusantar manzon Allah, baya son abin da zai raba shi da Abubakar. Hatta Isra'i da ya yi da Miraji, sai Allah ya sa sautin Abubakar, yana tafiya din yana jin maganar Abubakar, zai samu ne nutsuwa a wurin a zuciyarsa, ga nan aminin sa yana tare da shi. Haka cikin aljanna din ma, manzon ya tafiya aljanna, ga nan Abubakar a kusa da shi. Manzon ya ke cewa, "Abubakar, na yi Isra'i da Miraji, ina jinka, ban bar jinka ba, duk inda nake ina tare da kai, ina jin maganarka." To ai farkon imani da manzon Allah shine Abubakar. Ran da ya shiga musulunci yana da kuɗi 5 billion, miliyan 5,000, shine abin da Abubakar yake da shi. Da Allah ko a nan yanzu, tun wancan lokacin fa, da Allah ko a nan yanzu in kana da 5 billion, ai ko a Najeriya ne za a ce kana da kuɗi. To me zai gagare ka? Har jirgi private jet sai ka yi. Ba inda ba za ka yi gida a Najeriya ba. In ka zo layin tireloli kamar tirela nawa za ka haɗa? Na? Ba iyaka. To amma sai na Abubakar sai da ya zama ya kashe wannan dukiyar a musulunci, sai da ya zama rigar da zai sa ya zo wurin manzon Allah wata rana baya da shi. Ya ce wa matansa, "Ku dan mini wani rigan kaba mana in je wurin manzon Allah." Suka saka mishi ya sa. Kan ya zo sai ga Jibrilu. Jibrilu ya zo wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ga Jibrilu da wata mayafi duka an ɗinke ta da abun nan na kaba. Sai ya ce, "Jibrilu, ya haka yau kuma?" Ya ce, "Za ka gani ya Rasulallah." Sai ga Abubakar ya zo. Ya ce, "Allah ya sa dukan mu yau uniform ɗin mala'iku ne irin wannan rigan Abubakar."
Yasa manzo Allah ya ce, "Ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abi Bakr." Ya ce ba dukiyar da ta amfane ni kamar dukiyar Abubakar. Ya tattara dukiyar duka ya yi wa manzo Allah hidima. Su Bilal da kake ganin nan duka sun musulunta ne ta mai ta hannu Abubakar, sayan su yayi. Su Abdurrahman bin Aufin, su Sayyidina Usman Affan sun shiga musulunci ne, mai gida ya shiga musulunci, abokinsu ne, mai gidansu ne. To yau mai gida ne a musulunci, to dukan su shiga ne, ga oga ma yana yin abu, a to ai dole ne mu ma muna wuri. To da wannan suka shiga musulunci. Kamar matan Makka, mata masu dukiya na Makka sun shiga musulunci ne ta hanyar wa? Ta hanyar Khadija, don ita ce uwar ɗakinsu, ita ce ta fi kowace mace dukiya a Makka. To yau ita ma ga ta a musulunci. Bayan shiga musulunci ma ta ce, "Kai, wannan ya kamata in neme shi a aure ni." Ta kira ƙawarta ta ce, "To ni fa ina son Muhammadu ɗina." Da lokaci ana kira shi Aminu. Duk wani mai kuɗi a Makka in ya ɗauki dukiyarsa sai zai cewa Annabi, "Ka ɓoye mini kuɗin nan ya Muhammadu." Lokacin suna kiran shi Aminu. "Amin, ka ɓoye mini kuɗin nan, ba na son kowa ya sani." Miliyoyin nairori. Sai zama kowa da kafircin fa bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, bai yi imani da kiran da manzo Allah yake ba, amma fa idan batun maganan ajiya ne na amana sai kawo Annabi, sai ce da Allah kana gaya wa kowa ga ajiya. Shi yasa ma ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar Makka ya koma Madina, da ya fita ya sa Sayyidina Ali ya kwanta a ɗaki, sai tattara dukiyar gaba ɗaya sai ba Abubakar, Aliyu, ya ce, "Aliyu, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane. Ina son mu yi wani karatu a wannan wuri." Su fa suka zanna suka yi mitin, su kashe shi. Suka gama mitin, ya za mu kashe shi? Suka rasa. Sai shaitan ya yi appearing a cikinsu. Karatu biyu nake so mu yi a wannan wurin. Shaitan sai ya yi bayyana a cikinsu a matsayin tsoho. Da suka tambaye shi, "Kai kuma tsoho, min aina anta?" Ya ce, "Ana min Najd." Najd ɗin nan shine headquarter na Saudi yanzu. Lokacin jahili ana kira shi Najd, yanzu ana kira shi Riyadh. Shikenan, daga baya kuma bayan sun daina kira shi Najd, suka dawo suna kira shi Yamama. Sanadiyan yaƙin da aka yi a Riyadh ɗin shine sanadiyan hana Qur'ani. Headquarter na Riyadh yanzu, da ana kiran Najd, aka zama ana kiran Yamama, yanzu aka dawo ana kiran wurin Riyadh. Sai ya ce musu, "Abun da nake so da ku, idan mutum ɗaya je kashe shi, danginsa za su iya su tashi a kai, ba za su yadda ba. Hikimar da za ku yi shine kowane dangi ku ɗauki mutum ɗaya, kowane dangi. Yanzu misali kamar garin nan, ana so a kashe mutum, sai a ce Bafulatani ɗaya, a ɗauko matashin Bafulatani, matashin Bahaushe, matashin Bawaje, matashin Batangale, matashin Bagombe, na matashin Bawurkune, matashin Fali, kar wani ya ce ban kira ba. Na a tattara irin wannan, sai a zo a tara na waye na to, okay, sorry, na manta ne, wai ba ya ce ban sa Bare-bari ba. Wai an kawo Balarabe ne yayi hukuncin karatun Qur'ani, sai aka kawo Bafulatani yana karatu a nan, Babarbare yana karatu, sai Balarabe yana gerawa Bafulatani, in ya karanta ya ce, "A ga yadda za ka karanta, haza idghamu, a'uzu, a'uzu, hal ata." Sai aka ce mishi, "To ta ya zai na gera Bafulatani, ga wannan ma Babarbare yana karatu?" Ya ce, "A haza yaqra'ul Qur'an?" Ya ce, "Wannan ma Qur'ani yake karantawa ne?" Wai tambaya, shin wannan ma Qur'ani yake karanta? Shi ya ga kawai yarensa kawai yake, wai shi ma Qur'ani yake karantawa ne? To, da Babarbare idan suka tara, sai aka tara irin haka. Ya ce, "To idan kuka tara su, in sun kashe Muhammadu, to duk wanda suka tashi sai ce dangin kuma suna ciki. Ha, kai ma ɗan ɗakin ku yana ciki ai, ɗan uwanka yana ciki." Ya ce, "To abin da za a dawo sai a ce to a biya diya. Sai ku tara diya, Sai ku biya danginsa, shikenan kun huta. Sai Abu Jahil ya ce, "A wannan shawarar shi za a aikata." Sai aka karɓi shawarar shedan. Shi ne aka zaƙulo majiya ƙarfi matasa suka zo gidan manzon Allah. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, ya same suna bacci ko yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya al-azqani fahum muqmahun, wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Shi ne malamai suka ce idan ka karanta wannan da daddare, ka karanta shi, ka kwanta, ka haɗa hannunka haka, ka karanta, ka tofa, ka shafa a jikinka, wallahi ko da mugu ne ya shiga bare ganka ba. Sai ya shiga ɗakin ya gama duk abin da zai yi, kai kan dai bare ganka ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya karanta, da ya karanta sai ga su. Wallahi ko kan hanya kake tafiya, kai ka hango VIO suna zai za su yi shakin. Karanta ka gani. Allah, gashi nan an fita operation, ana tare motoci, kai kuma baka da driving license iri na, karanta ka gani. Wallahi kana zuwa sai dai ka wuce, lokacin kan za ka wuce, ba wanda zai tare ka, dole za ka wuce. Kuma ko gate ɗin barayi ne, in dai ka karanta za ka wuce ran ka. Don manzo Allah da ya karanta ga suna suna gani, har manzo Allah ya wuce sai ya sake dawowa ya dinga iban ƙasa yana zubawa a kawunansu, a ba su alamar cewa fa ya fita. Sai kowa ya daga kai, gari ya waye. Don a ƙa'idar su tun zamanin jahiliya su Larabawa, babu kyau mutum yana bacci ka kashe shi. Sun zo gashi suna ganin ana kwance akan gadon manzon Allah, sun leka amma yana bacci. To a ƙa'ida bara a kashe mutum yana bacci ba, bari su jira sai ya farka. Can gari ya waye, sai Sayyidina Ali ya tashi. Suka zo suka ga Aliyu ne, suka ce, "Ina Muhammadu?" Ya ce, "Ban sani ba." Wasu malamai suka je a wuri suka bubbuge shi, suka kama hanya suka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tafi da shi da Abubakar. To duk da haka da suka yi, sai shi Sayyidina Ali gari ya waye, wane dukiyarsa ne, wannan ajiyan wane ne ka mayar mishi, wannan ajiyan wane ne ka mayar mishi, wannan ajiyan wane ne ka mayar mishi. Duk da fa su suka zanna suka kashe shi, amma me ya karantar da mu? Ya mayar musu da haƙƙinsu. Mu kuma yanzu idan wani faɗa zai yi a nan, wataƙila kana aiki da wani inyamuri, shagonsa ne, sai ya faɗa ya tashi tsakani, inyamuri sai ya gudu ya bar garin, kai kuma akwai dukiyarsa a hannunka, da Allah ya kaka yi na? Za ka bashi? Ba a mayar mishi ba. Wataƙila yana bin ka miliyan 2, faɗa ya tashi ya gudu ya koma garin su. Adalci shine sai ka buga mishi waya. Ike sukuya lafiya, yaya kai, ka san ku ba kyau. To turo ni account number, bari tura ma kuɗi ka da yake bina. Wannan shine adalci. Don haka musulunci ya karantar da mu. Amma sai ka ce, "A abu na arne ne." Eh, wai ka samu ganima. Wallahi ba ganima, Allah zai hukunta ka. Ranar lahira Allah zai tsaye da kai da shi. Wallahi sai Allah ya karɓi haƙƙinsa ya bashi. Dole ne wannan. Da Allah da iri na ne aka ce za a kashe ni, kuma akwai wasu ɗan bani ɗan miliyan 10 ko 20 ajiye. Na samu na tsallake rijiya da ba su kashe ni ba. Da Allah za a mayar musu da kuɗi? Manzo Allah sai ya mayar musu. Ya sa Sayyidina Ali ce sai ka gama mayar musu gaba ɗaya, kowa ka bashi a hannunsa, ka ce musu na yi hijira. Sayyidina Ali da ya gama mayarwa kowa dukiyarsa, sai ya ɗauki matarsa Fatima da mamansa Fatima da Fatima ‘yar Hamza da kuma Sauda, ya tattara su, ya bi manzon Allah ya tafi Madina. Ya yi tafiyan dare, don bai sai tafi da rana ba, sai dai ya bi dare. Mutum ɗaya ne ya tafi da rana kam, tsakiyar rana ya tafi ba, wannan sai Umaru. A shi kan da ya tashi tafiya ma sai da ya sanar. Ya zai same su ɗakin Ka'aba suna zaune suna shaye-shaye su. Ya ce musu, "Ina so zan yi hijira, zan bi Muhammadu, zan bi manzon Allah zuwa Madina."
Mu je mu samu ƙarfi mu zo mu yaƙe ku. Suka yi shiru har ya fita ya tafi ma sake dawowa ya ce musu, da Allah ba wanda yake son yaran su zama marayu, mata su zama ba su da miji, dan bini mana bayan shi wannan. Kowa sai fitar da kai, har da su Abu Jahil suna zaune. Sai dai ka rajul mashu, rajul mashu, wannan mahaukacin nan, mahaukacin nan. Ya kama ne sai tafi shi ka ya bi manzo Allah tsakiyar rana. Don wata rana manzo Allah yana zaune, sai ga manzo Allah yana murmushi. Sai can sai manzo Allah ya ce sai na Umar, ya ce Umar, sai dan yana zuwa za mu zo mu yi hira, sai ya ganka ya gudu. Baya haɗa hanya da Umaru, shedan baya haɗa hanya da Umaru. Shi yasa ran da ya zama khalifa ya gaya wa sahabbai, ya ce to yau fa Umaru ne ba Abubakar ba. Al yawma Umar, yau fa Umaru ne. Kowa ya shiga hankali sai yau Umaru ne. Abu Hurairah in ya motsa sai ya ce manzo Allah ya ce kaza, ya ce kai Allah kawo min Abu Hurairah nan. Shekara ka biyu da manzo Allah, ka dame mu komai ka ce manzo Allah ya fara. Ku je ku rufe min shi. Aka daure Abu Hurairah. Daga baya aka zo aka kira Abu Hurairah, ya ce a ai ni ina zaune da manzon Allah ba na yawo, kullum ina tare da shi. Kuma ba na yin bacci sai na ji manzon Allah ya yi shiru da daddare. Sai wata rana manzon Allah ya fito da daddare, ya ce akwai wani a nan ne? Sai na ce gani na ya Rasulallah. Ya ce to zan yi wani magana, duk mutumin da ya shirkuɗa mayafinsa, in na gama magana ya ɗauka ya lulluɓu da shi, duk abin da ya ji bare manta ba. Ya ce ni kaɗai ne sai na shimfiɗa. Ya ce shi yasa wata rana sai na Umar da daddare yakan fita ya riƙa yawo yana jin gari. In ya ji wani sa'i mutane suna ɗan magana suna hira ko yara suna magana, sai ya sallama, sai ya samu ba su da abin da za su ci ne, yunwa ya hana su bacci. Sai ya riƙa kuka, ya ce Umaru, kana kalifan manzon Allah, sarkin musulmi, a ce kuma wani musulmi zai kwanta bai ci abinci ba? Sai je nemo abinci. Wani sa'in ya zo ya shiga gida ma da daddare, shi yake girka musu abincin da kansa ya ba su ci. Wata rana ya ji, sai ya ji wani gida ana ɗan yin garaya. Sai leƙa, sai ga wani dattijo ne yana ɗan kaɗa garaya, ‘yan mata suna rawa. Sai ya shigo kansu, ya ce na kama ku. Sai dattijo ya ce to, amma ba ka yi adalci ba. Ya ce ban yi adalci ba. Ya ce musulunci ya ce in za ka shiga kan mutane ka yi sallama, ka yi sallama ne da ka shigo kanmu? Ya ce ban yi ba. Ya ce musulunci ya ce kar ka tsorata musulmi, ka shiga ka tsorata mu. Manzo Allah ya hana tsorata musulmi. Umar ya ce haka. Ya ce na biyu kuma ka yi bincike, musulunci ya ce la tajassas, kar ka dinga na.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن تأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه إن الله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tajassasu, kar ku yi bincike. Ana kar ka bi mutum kullum kana bincikensa, ka matsa, kai dai sai ka gane, kai dai sai ka kama laifinsa. To ai ba wanda zai tsira. Sai na Umar sai ya fita kawai, sai ya sa hannu a kai ya ce kai ayye Umaru am, kai kowa fi ka sanin ciku, kowa fi ka sanin ciku. Shi yasa wata rana wani sahabi ya birkita Umaru, sai na Umar ya same shi, ya ce mishi "Kai fa halar ya hali ya kake ya kawai gari?" Ya ce kai wallahi a sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga wannan ya zo, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya zo sai ce ya Aba Hasan, asami'ta ma qala yuhibbul fitnata yusalli bila wudu'in. Yace min yana son fitina, yana sallah ba alwala, kuma yana da abun da Allah baya da shi. Sai Sayyidina Ali ya ce yayi gaskiya wallahi. Sai ce a sadaqtahu, za ka gaskata shi Aba Hasan? Sai Sayyidina Ali ya ce haka ne. Ya ce abun da yake nufi Ya wayi gari yana son fitina. Ya ce ai yara fitina ne, da dukiya da yaya duka. Mai Allah ya faɗa?
إنما أموالكم وأولادكم فتنة إن الله غفور رحيم.
Ya ce Allah yana faɗin cewa ‘ya'ya da dukiya duka fitina ne. To ai yana son dukiya, yana son ‘ya'ya.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Da kuma da yake so, yana son dukiya, yana son mata, yana son gonake. Yanzu idan mutum ya yi dukiya, me zai, me bukatarsa? Ya samu mace ba irinta. Bayan mace ba, sai ka je ce a yana so dan gona, gidan gona, ko ya koma kuma gona, sai me? Ya samu dan shanu, dan dabbobi, a dan dawaki, zai je gona ya dan hau dokin sai dan yawo, ya je yana kallon shanu. Duk wannan mata'ud duniya ne, abubuwa ne na duniya. Sai na Ali ya ce mishi ai abun da yake so kenan, wannan fitina ne, Allah ne ya faɗa. Sannan sai ya ce mishi to ai ya ce yana sallah ba alwala, ya ce eh, yana wa annabi salati, ayi wa annabi salati.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah yana umurtar cewa inna Allaha wa malaikatahu sallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya umurci mu'minai su yi wa annabi salati. So yi wa annabi salati ba sai kana da alwala ba, za ka yi wa annabi salati. It's not necessary ce sai kana da alwala, babu. Kana zanne za ka yi istighfari ba alwala, za ka yi wa annabi salati ba alwala, ba ka da laifi, babu laifi. Ya ce to ai salati yake wa annabi, ya ce haka ne. Ya ce to ai ya ce yana da abun da Allah baya da shi. Ya ce yana da mata mana, Allah yana da mata da Allah yana da mata ne, Allah yana da ƴaƴa ne? Ya ce ai shi yasa ya ce ma yana da abun da Allah baya da shi. Ai kana da ƴaƴa, kana da mata.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا ما كان ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Shi Allah baya da ɗa, ba mata ba ɗa. Shi yasa ma malamai suka ce Allah da ya zo kiran sunan Maryam a Qur'ani sai ya kira sunanta kai tsaye. Masu cewa Maryam matan Allah, to ai da matarsa ce da bare kira sunanta ba. Shi da ka'idar malaman shari'a, mutum ba kyau ka kira sunan matanka kai tsaye, sunanta dare, a ka mata kinaya, ka mata kinaya. Sunanta Aisha, kawai ka zo Aisha, a ai abu kunya ne, babu kyau. Malamai ilmun nafsi kamar suka ce yawan kiran sunan matarka kai tsaye yakan kawo talauci ma. Kai tsaye sunan matarka fas sun hana. Suka ce da Maryam matan Allah ne, da Allah bai kira sunanta a Qur'ani kai tsaye sunanta ba.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
To Allah ya ce ya kira sunanta direct. Don haka sai wannan shine musulunci abu ne ya karanta. Abin da na ce kuma karatu na biyu a cikin wannan karatu na shaidan ɗin nan shine manzo Allah ya ba da, ya mayar da dukiyoyi na duk daga abin da ya faru. To karatu na biyu kuma a ciki shine shi shaidan, inna shaidana yashri mashra dami, shaidan yakan yawo a jikinka yadda jini yake yawo. Shi yasa shaidan yakan zama yanzu a ga wani yakan aikata wani abu, idan ka tambaye shi wallahi bai san lokacin da ya aikata abun ba. Yanzu misali muna kallon fina-finai ai, na za a ga a ce maka wai iska ne ya shiga jikin mutum sai ya sa shi ya aikata aiki. Ai ba wai wasan kwaikwayo ba ne, no.
Karantarwa ne na manzon Allah. Shedan yakan shiga. Shi yasa Musulunci ya hana in ka auri mace ka rufe ta a gida ita kadai, musamman karama. Shedan yakan iya ya zama siffanka, siffanka ya zo gidan. Shedan yakan iya ya zo maka a mafarki, ya nuna maka wasu abubuwa da yawa. Yadda akwai shaidanun mutane ai, zai iya sa maka wani abu na ya raba ka da wani. Shaidan yakan iya zo maka a mafarki, kaga aminin ka ne wanda yake tare da shi ya je yana yi maka wani abu, ko a tsakiyar gidanka a mafarki ne kaga wane ya zo ya binne maka asiri a cikin gidanka a mafarki. Idan gari ya waye, in ka je ka tona sai ka samu. Da Allah, wurin ka mafarkin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ka yi mafarki ka gani, wallahi duka sharrin shaidan ne. In ji manzo Allah, yakan yi fiye da haka. Don me? Don ya raba tsakanin zamantakewa na Allah. Idan kana zaman lafiya da matarka, shaidan zai ƙoƙari ya shiga. Haka idan kana zaman lafiya da wani abokinka, shaidan zai iya shiga. To ta hanyar da zai shiga din hanyoyi da yawa ne. Yakan iya kaga kamar mutumin ka ne yayi abu kaza, kuma ba shi din ba ne. Duka wannan sharrin shaidan ne. Yadda shaidan ya fito a sifan mutum dottijo, ya zo ya zanna a tsakiyarsu, ya ba su shawara, suka yi amfani da shawara, ya kama hanyar shi fita. Su suna ganin wani dottijo ne ya zo mai shawara, mai fasaha, alhali ko ne ba mutum ba ne, shaidan ne. Ba sai Musulunci ya gama mana da manzo Allah ya ce inna shaytana yajri majra dami. Shaidan yakan yawo, yana circulating a cikin jikin ɗan adam yadda jini yake yawo, haka shaidan yake. Haka ba wanda Allah ya tsiratar da shi da sharrin shaidan sai manzon Allah. Amma duk ilminka ba ka fi ƙarfin shaidan ya wasa da kai ba. Ba wani malami ya yi ilmi, sai ce ka shi kam zama a cikin mutanen nan matsala ne, sai fita bayan gari ya je zama yana ta ibada, yana ta ibada. In gari ya waye sai ga wani mutum ya fito da kugiya ne da lauje ne da masu ne, ya tafi. Can da yamma sai ya dawo, duk abubuwa sun ka. Sai ya kira shi wata rana ya ce, "Malam, zo mana." Ya ce, ya nake ganin ka da safe in ka fita da abu kaza kaza, ka dawo kuma da yamma kullum abu ɗaya? Ya ce, "Ni shaidan ne, ina zuwa ne wurin bayin Allah, in na je ina son halaka su, in sun faɗi sunan Allah sai abubuwa na su narke, gobe ma ba fasa komawa ba." Sai ce, "Yanzu ni da na bar mutane don bauta Allah, ka wuce ni ka shiga cikin gari ka je wurin bayin Allah." Sai da shaidan ya ce ya haka ne, sai shaidan ya wuce ya bashi. Can da yamma yana zanne, sai ga wata yarinya kyakkyawa ta zo da gudu, tana cewa, "Ka taimaka mini malam, da Allah taimaka mini." Ta zo ta kama shi, da ta faɗi sai ya fara ganin tsiraicinta a waje. Sai shaidan lokaci ya destroy na zuciyarsa, sai ya shirya kawai suka bari ya sadu da ita tunda ba kowa. Har ya kwanta zai fara ƙoƙarinsa, sai ya ji an take shi, yana faɗuwa. Da ya tashi sai ga tsohon jiyan ne. Ya ce, "Baka wuce haka ba, in na sake dawowa na same ka a nan kana zanne zan ci mutuncinka." Haka ya gudu ya koma cikin gari. To za ka sai shi shaidan ba wanda ya fi ƙarfi, ba wanda ya fi ƙarfin shaidan sai manzo Allah kadai. Haka sai wajibi ne kullum ka riƙa roƙon Allah ya shiga tsakaninka da shaidan ne, don ba ka fi ƙarfin shi ba. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata ay ya'tuna biha bi huquqiha. Wanda suka yi imani da gaibi, sannan kuma yuqimuna salata, suka tsaye da sallah, ay ya'tuna bi haqqiha, suka kawo sallan a yadda Allah ya umurci, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah yadda kuka ga nake yin sallah, haka ake buƙata a yi sallah. Kullum ina magana, ba yi salloli yadda ake yi din ba. Sallah ana buƙata istiqama, a daidaitu, a natsu, a yi sallah a cikin natsuwa.
Ba an yi ruku'i ba a yi ba an tashi, an kai sujada ba a kai ba an tashi, ba irin wannan sallan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune a masallaci, sai ga wani sahabi ya zo yayi sallah. Ya zai fita, manzo Allah sai ya kira shi ya ce, "It fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake yin sallah, manzo Allah ya ce, "Ko ma kai sallah ba kai sallah ba." Shi ne manzo Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya ce mishi, in ka zo kai ruku'i ka kai shiru, in ka ɗauka dan tsaya, in ka kai sujjada ka natsu, in ka zo ka zanna ka natsu, sannan ka sake koma sujjada na biyu. Wannan shine sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sallah din. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ai daga cikin abin da Allah ya arzuta su suna ciyarwa, suna ba da kyauta, suna taimakawa al'umma. Imam Shafi'i ya ce ba mutumin da ya ɗauki loma ɗaya ya ciyar da wani mabuƙaci ya fi wanda ya gina masallaci 70. Sai malamai suka tashi a kai, ya ce loma ɗaya ka ciyar da mutum ya fi gina masallaci 70? Ya ce to idan mutum bai ci abincin ba zai yi sallah? Ya ce idan babu sallah ina masallaci? Babu. Ya ce haka ka ciyar da musulmi loma ɗaya da zai je samu ya yi ibada ya fi ka gina wurin ibada ɗin guda 70. Allazina yunfiquna.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa duk mutumin da ka ciyar da mutum, ka ciyar da shi, baya da abin da zai ci, ka taimaka mishi, ka ba shi abin da zai ci. Ya ce to duk loma, muƙaddara idan dawa ne ko masara ka ba shi, kowane ƙwaya ɗaya Allah zai ninka maka mi'ata habba, zai baka lada kamar sa 100. Dala idan ka ɗebi kwanon shinkafa ka ba wa mutum, sai aka ce kowane ƙwaya ɗaya za ka samu lada 100. Dan Allah ka isa ka irga ladan? Ba ka isa ka irga ba. To sai ciyar da mutane, wa mimma razaqnahum yunfiqun fi da'ati llahi, suna ciyar da mutane don biyayya zuwa ga Allah. Allah ya ba mu ikon ciyarwa din gwargwadon hali. Allah kuma ya kiyaye mu da sharrin shaitan din. Allah ya ba mu ikon tabbata akan addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.